Shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai shekara ta 2005 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shi ne darasi na 70 da nawa? 77. Za mu tashi babul wara'i wa tarki shubuhat. Babul wara'i wa tarki shubuhat, babun da yake magana dangane da tsantseni da kuma kaucewa al'amurra masu rikitarwa. Babun da yake magana dangane da tsantseni da kuma dukkan waɗansu lamurra masu rikitarwa. Lafazin alwara, wato tsantseni, shine barin abin da baya da amfani ko kuma barin abin da zai iya cutar da kai. Malamai suka ce al'amurra dangane da amfani ko rashin amfaninsu kashi uku ne. Al'amari na farko, al'amarin da yake mai amfanarwa. Al'amari na biyu shi ne wanda yake mai cutarwa. Abu na uku shi ne wanda baya cutarwa baya amfanarwa. Cikin dukkan lamurra in ka kalle su ta mahangar lissafi za ka fita da wannan sakamakon. To wara'u shi ne mutum zai nisanci guda biyu cikin waɗannan al'amura. Ya nisanci al'amarin da yake mai cutarwa, sannan kuma ya nisanci al'amarin da yake ba ya da amfani. Kullum zai yi abin da yake mai amfani. Ina fata an fahimta. Yayin da zuhudu kuma shine mutum ya nisanci abin da yake mai cutarwa kadai, amma zai iya yin abin da yake baya cutarwa baya amfanarwa, sannan kuma zai yi abin da yake mai amfani. Haka waɗansu malamai suka fassara. Idan muka kalli wannan kason da wannan bayanin, sai muga cewa da zuhudu, az-zuhud da kuma alwara, cikin guda biyun nan wanne ne aka fi samun tsantseni a cikinsu? Sun yi tarayya cewa kowanne yana da tsantseni. Wanne ya fi tsantseni a bisa ga wannan bayani da muka yi? Alwara. To amma waɗansu sai suka akasa ƙadiyyar, wato zanto zuhudu shine ya fi tsantseni sama da me? Sama da alwara. Domin wato az-zahid shine mutumin da yake yatruku ma yadur wa yatruku ma la nafa fi. Sai zanto alwari'u minan nas shine wanda yake yatruku ma yadur lakinnahu la yatruku ma la nafa fi. Ina fata mu fahimta. Wato kenan da mai zuhudu da mai wara'u, wanne ne ya fi tsantseni? Mai zuhudu shi ne ya fi tsantseni sama da mai wara'u. Ina fata mu fahimta. Domin shi mai wara'u shi ne wanda duk abin da ya san zai cutar da shi ba zai yi shi ba. Shi ko mai zuhudu, ba zai yi abin da zai cutar da shi ba. Doriya akan haka, duk abin da ya san baya da amfani ko da ba zai cutar ba, to ba zai shagalta da shi ba. Ina fata mun fahimta. To wannan babu abin da za mu karanta zai kawo mana nassoshi na Alqur'ani ko na hadisi wanda suke nuna wato shar'anta alwara'u, mutum ya zanto mai tsantseni a rayuwarsa. Duk abin da kasancewa zai cutar da kai, to bai kamata ka aikata shi ba, sawa'un cutarwa a duniya ko kuma cutarwa a lahira. Duk abin da zai cutar da kai ka nisance shi, sawa'un wannan abu magana ce ko aiki ne. To wannan shine alwara. Sannan tarku shubuhat, abin da ake kira da shubuhat, ababai masu rikitaswa, ababai masu daure kai. To abu yakan zama ya rikitas yayin da ya kasance yana da sifa guda biyu a haɗar juna. Ɗaya siffar wadda take nuna halarci, ɗaya siffar wanda in an lura da ita ta iya nuna haramci. To sai ka rasa yaya za ka yi, shin halal ne shi ko haram ne? To barin irin wannan abu ya fi amfani sama da yinsa. Ina fata an fahimta. Wannan shine shubha, domin wannan shine al-ishtiba. To kuma abin da ke haifar da ka samu ishtibahi cikin abu shine shin nassi ya nuna ko bai nuna ba, ka jahilci nassi akai. Kana jin tsoron kai, kana jin tsoron kuma ko an haramta, kaga ya rikitar da kai. Ta iya kuma ga nassin ka samu a gabanka, sai dai ka rikice dangane da dalala ta nassin. Shin ma'anar nassin tana gaskatuwa akan wannan abin ko ba ta gaskatuwa akan shi? Kaga a nan matsalar ka ba nassi bace, matsalar ka shine mai ma'anar nassi. Wannan abin da nake son in ce ko in aikata, ko in ci ko in sha ko in yi tufafi da shi, shin nassin nan da ya nuna hani da shi yake ko ba da shi yake ba? Shin zai shiga faɗin wannan nassi dan ya zama an hana shi, ko ba zai shiga ba dan ya zama to yana cikin jeri na halal? Ina ba za mu fahimta. To kaga wannan ya zama amrun mushtabi. Idan suna da yawa sai a ce musu al-mushtabihat, ko a ce al-shubuhat, ko a ce al-mushtabihat, duk dai abu ɗaya ne. To wannan babu abin da za mu karanta hadisai da suke nuna wara'u, tsantseni, da kuma hadisai da suke nuna wato barin dukkan abu mai rikitarwa. Da haka duk abin da ya rikitar da kai cewa halal ne ko haramun ne, to alama ta imani shine ka nisance shi, kar ka yi shi har sai ka samu nassi karara da ya nuna halacci sannan. Ina fata an fahimta. قال الله تعالى: وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. وقال تعالى: إن ربك لبالمرصاد. Faɗin Allah ta'ala: wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim, wato kuna tsammanin sa abu ne mai sauƙi, bayan ko shi abu ne mai girma a wajen Allah. Wannan yana da alaka da abin da ya wuce baya a cikin aya, wato da Allah ce: iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Ya da jita-jita abu ne da kuka rinka cafar shi da harsunan ku. Ka ji wani ya faɗi labari, kai ma sai harshen ka ya cafa ya je gaba ya faɗa, kai ma daga jin an faɗa sai ka je gaba ka faɗa. Kuna tsammanin abu ne mai sauƙi, bayan ko abu ne mai girma a wajen Allah ta'ala. Ya da jita-jita, an ce wani ya yi sata, ba a ba da shaida da ta nuna waye na ya satan ba, labarin ka ji sai ka je gaba ka faɗa, shi ma wancan da ya ji sai ya ɗauka ya yaɗa. Kuna tsammanin abu ne mai sauƙi ku yi ta faɗin haka, bayan ko abu ne mai girma faɗin haka, tun da ba ku da shaida a kai. An ce wani ya yi laifi iri kaza, an ce wani ya yi rashin kirki iri kaza, ko wacce ta yi laifi iri kaza, shikenan sai ku ɗauka ku je kuna yaɗawa ba tare da kuna da tabbaci a kansa. Wato dai wannan zai shiga cikin dukkan mutumin da zai ji labarin da babu tabbas a kansa amma ya ci gaba da yaɗa shi bisa ga cewa haka abin yake 100%. To wannan ya zama abu mai laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga a nan gurin wato kenan yana daga cikin wara'u na mutum lokacin da ya ji labari ya yada ko kar yada. Kar ya yada shine ya dace da wara'u, domin yada wannan za ta iya cutar da kai, kana ganin ba komai ba ne bayan abu ne mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta zo cikin jerin ayoyi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, ayoyi 10 a jere a cikin suratul Nur, tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al-ithm, har ya zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Ayoyi guda 10 da Allah ya saukar dan ya kare umma na Aisha radiyallahu ta'ala anha dangane da zargi na masu zargi da suka yi mata cewa mazinaciya ce ko ta yi zina. Allah ya saukar da aya ya karyata su, ya wanke ta ta tascewa ba ta da laifi a cikin suratul Nur. To cikin wannan ya jita-jita da aka riƙa yi cewa ta yi kaza alhalin ba ta yi ba, munafukai da suka fara yaɗa abin. Abdullahi bin Ubay bin Salul shine shugaban da ya kitsa wannan kissa ta ƙarya ya kuma ɗauki nauyin yaɗa ta. To cikin waɗanda suka tattauna a kai har akwai mummunai ga imani ga hijira, amma su ma suka sa bakin su a ciki cewa ai an ce ta yi kaza, ai an ce ta yi kaza. Daga cikin su akwai Hassan bin Sabit, akwai Mistah ibn Uthatha, daga cikin su akwai Hamna, wanda waɗannan dukkan su sahabbai ne masu falala, ga imani kuma gashi sun yi hijira. Amma tasirin yaɗa jita-jita da munafukai suka yi, su ma sai suka tsoma bakin su a ciki. Wanda Ubangiji subhanahu wataala da ya saukar da ayar sai ya kawo narkon azaba akan shi wanda ya kitsa kissar, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle waɗanda suka zo da wannan labari na ƙage na ƙarya wata tawaga ce daga cikin ku wanda suke da'awar su ma mummune ne. Su suka ƙago wannan labari na zargin matar annabi da cewa ta aikata alfasha. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kar ku yi tsammanin hakan sharri ne a gare ku, ko zurriyar gidan annabi ko zurriyar gidan sayyidina Abubakar Siddiq. Hakan ba zai zama sharri ba a gare ku irin yadda munafukai suka yi nufi. Bal huwa khairun lakum, zai zama alheri a gare ku. Domin idan ya zanto Allah zai saukar da aya ɗaya ɗaya har guda 10 dan umma na Aisha, wannan bai zama alheri a gare ta ba. Ma'ana in sun so da su bata ta, sai kuma hakan ya zanto falla suka bata, ƙara mata kambe suka yi na sarauta ba tare da sun farga ba.
Sai Allah ce li kulli imrin minhum maktasaba min al-ithm. Kowanne ɗaya daga cikin mutanen da suka tsoma baki suna da gwargwadon abin da suka yi tsaurwuri na laifi, suna da gwargwadon kasansu na zunubi. An gane ko? To sai aka ce mai wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Amma wanda ya ɗauki kaso mafi tsoka daga ciki ya yada wannan jita-jita, wato Abdullahi bin Ubay bin Salul, to yana da azaba wanda take mai girma. Ina ba za mu fahimta. Allah shahid dai a nan gurin shi ne Ubangiji ta ala ce iz talaqawnahu bi alsinatikum, ku tuna lokacin da iz talaqawnahu bi alsinatikum kuke cafar wannan labari da harsunan ku. Kaji an faɗa, kai ma kawai sai ka je gaba ka fesa, ka je gaba ka yada. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, sai ku rinka faɗa da harsunan ku irin abin da ba ku da ilimi akai, ba ku da tabbas akai. Wa tahsabunahu hayyinan, kuma kuna tsammanin abu ne wanda yake mai sauƙi faɗin irin wannan jita-jitar da ta shafi haƙƙin wani ɗan uwanka musulmi, sawa'un shugaba ko wanda ake shugabanta, sawa'un malami ko mai neman ilimi, sawa'un basarake ko attajiri, mace ko namiji. Aka faɗo wani abu da zai zama ɓatanci a gare shi, ba ka da tabbas, kai ma sai ka ɗauke wannan magana ka ci gaba da yaɗa ta a haka ba tare da kana da tabbas ba. Shine wata kuluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kuna faɗa da harsunan ku irin abin da ba ku da ilimi a kai. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammanin sa abu ne mai sauƙi kawai a kashe a wannan hira, a dandalin hira, dandalin tattaunawa, a ci tazarar lokaci, a raka rana tafiya a hirar la'asar, shikenan kun ɗauka abu ne mai sauƙi. Wa huwa inda Allah azim, bayan ku abu ne mai girma a wajen Allah.
Kenan malam yana nuna
Ashe abin da ya kamata shine mu zanto masu tsantseni wajen tattaunawa akan dukkan abin da ya shafi mutuncin wani musulmi, kan abin da za a ce yayi ba tare muna da shaida ƙararraba akan cewa yayi din. Ya kamata mu zanto masu tsantseni a kai.
Malam, kenan wancan ayat ta nuna narko ga Abdullahi bin Ubay. Kenan wannan ita kuma tana ishara ga jan kunne ga gurin su Hassan bin Sabit su da cikin musulmi.
Ba su kaɗai ba, ga dukkan musulmi. Kar ka taƙaice ta akan su Hassan bin Sabit, ta shafi kowa da kowa. Su ne sababin saukar ayar, su za su fara shafa cewa eh, abin nan da suka yi ba su kyauta ba, amma hukuncin ya zama tabbatacce.
Na'am.
Don idan muka takaita ta akan su, to sai zanto cewa ba wanda yake laifi sai wanda ya zargi gidan annabi. Idan an zargi gidanka da gidana da gidan shi da gidan wani mutum ko ba a yi laifi ba, wanda kuma hukuncin gamamme ne, dukkan wani mutum da za a zarga. Sai dai zargar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da muni doriya akan zargin gidana ko gidan ko gidan wani mutum da ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar annabi, saboda kimarsa, saboda matsayinsa a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa tsoma baki cikin abin da ya shafi gidansa ta hanyar batanci da rashin mutunci, to shi yasa Allah baya yafe. Allah baya yafe ba. Allah ya yi narkon azaba. Dan da aka saukar da ayar akan wancan wanda suka wuce, da aka ci gaba sai aka kawo wata ayar da ta shafi kowa da kowa. Innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Lalle waɗanda suke zargin, suke kazafi ga mata mummunai waɗanda suka gafala dangane da laifin da aka ce sun yi, su sun gafala ma ba su taɓa tunanin shi ba, amma sai a ce su ba ta taɓa tunanin zina ma ko yadda su a zuciyarta, amma sai a ce mata mazinaciya. Al-ghafila ɗin ba gafala ta wauta ba, gafala ta rashin tunanin ma barna. To masu irin wannan shine Allah ce lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah an ce su a duniya da lahira. Kaga kenan ba tababbe a yau irin mai zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don wannan aya ta gaskata akan su, lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah an ce su, an tsine musu albarka a duniya da lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai tsanani mai girma. A yaushe? Yawma tashhadu alaihim alsanatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harsunan su da hannayensu da kafafuwansu za su ba da shaidar munin abin da suka yi. Kafa ta ba da shaida kan ga abin da mutum ya faɗa a gidan duniya, ya zauna a loko kaza, a kallo kaza, a majalisi kaza, da shi an zagi Nana Aisha ko an zagi Hafsa ko an zagi wata cikin ummahatul mu'minin. Bakin sai ba da shaida, hannun sai ba da, kafa sai ba da. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haq, a ranar Allah zai cika musu sakamakon su na gaske tabbatacce wanda ya cancanta su ya hau kansu ranar tashin kiyama ke. Wa qala ta'ala inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji ta'ala ce lalle Ubangijinka yana nan a madakata, wato inda yake leƙen kowa, yana inda yake hangen kowa, yake ganin kowa, yake lissafe wa kowa aikinsa, maganar da ya faɗa da abin da ya aikata. Abinda wannan ke nuna wa zanto masu takazan da Allah yana leƙen mu, Allah yana hangen mu, Allah النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حما، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. متفق عليه. ورواه من طرق بألفاظ متقاربة. An karɓo wannan hadisi daga Nu'man ibn Bashir, Allah shi kare da a gare shi. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula yana cewa: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lallai halal a bayyane yake, lallai haram a bayyane yake. Abinda duk aka ba da izinin yin sa, aka ce a yi ta fuskar nassi na Alkur'ani ko hadisi, to kaga ya zama halal bayyananne. Abinda duk aka hana yin sa ta fuskar nassi na Alkur'ani ko hadisi, to wannan ya zama haram bayyananne. Duk inda aka yi amfani da kalmar harrama cikin Alkur'ani ko cikin hadisi, to abin da ke nufi wato an haramta mutum wannan abu bisa ga nassi karara, kaga ya zama haramun bayyin. Duk inda aka ce a halla ko uhilla a cikin Alkur'ani ko hadisi, to kaga wannan halal ne karara wanda baya karɓan wata ma'ana sai halal. Ubangiji ta ala cewa halallahu bai'a wa harrama riba. Kaga kasuwanci ya zama halal tsantsa, riba kuma ta zama haram tsantsa wanda babu kokonto a cikin. Ina fata an fahimta. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Ubangiji ta ala ce an halatta muku farautar cikin ruwa lokacin da kuke sanye da harami na aikin haji, an halatta muku kwa iya yi. Amma farauta ta sarari bayan ka sanya ihrami na haji ko umara, ka kulla niyya, haramun ne kai. Amma farauta ta cikin ruwa, su ka kamo kifi, wannan an halatta. Shine uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, an halatta muku duk abincin da ke cikin ruwa. Mata'an lakum wa lisayyara, dan amfanin ku a matsayin ku na mazaunan gida ko matafiya. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Amma an haramta muku farauta ta fako ta sarari, ku ce za ku kama barewa ko zomo ko kurege ko dukkan wata dabba da ba a ruwa take ba, an haramta muku wannan matuƙar kuna cikin harami. To kaga haza halalun bayyinun wa haza haramun bayyinun. Duk inda zaka ɗauki wannan cikin Alqur'ani ko hadisi zaka yi samun sa, shine innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sai manzo Allah ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat. Amma a tsakankanin su akwai lamurra masu rikitarwa waɗanda sai mutum ya kasa sa su cikin aji na halal ko cikin aji na haram. To kaga sun zama masu rikitarwa kenan. Shi ne nace sababin da ke haifar da rikicin adamul ma'arifati bin nas, mutum ya kasa sanin nasi. Dai idan ka san nasi ai magana ta riga ta kare. To yanzu kai baka san nasi ba da ya haramta, kana jin tsoron kai, to kaga ya rikitar da kai kenan. Ko kuma ka san nasi lakinnaka tashukku fi dukhuli hadhihi alhadithati bi ainiha fi umum an-nas, kana shakka, kana taraddudi, shin wannan abin zai iya shiga cikin nassin ko ba zai shiga ba? Dan kaga a nan wurin yanzu ba nassi ba ne, matsalan ta dalalatun nas. Ina fata an fahimta. Ko kuma nassi ne am, wannan qadiyya khassa, shin wannan qadiyar tana iya shiga cikin wannan am din? Ko kuma nassi ne am, kana jin tsoron kar umumin ya zo ko akwai taksisi a gefe guda. Ko nassi ne mutlaq, kana jin tsoron ko akwai taqyidi a gefe guda. Ko nassi ne da kake jin tsoron kila ya kasance mansukh, lakinnaka la ta'rifu an-nasikh, shin akwai wanda ya shafe shi ko ba wanda ya shafe shi, haka yake. Kana taraddudin wurudun nasikh, kana taraddudin akwai nasikh ko babu. To kaga ne ya zama amrun mushtabihun, amrun mushtabihun mai rikitaswa. An gane ko? Dan ya iya shiga haram, ya iya shiga halal, to shine sai zama ya rikitas, umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Faɗin manzo Sallallahu alaihi wasallam cewa da yawa daga cikin mutane ba su san su ba, wannan ya nuna kaɗan daga cikin mutane sun san su. Su ne arrasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi. Malamai waɗanda kullum suna ta'amuli da karatu, to su za su iya sanin wannan hukuncin, amma sauran mutane ko ɗaliban ilimi na ƙasa ƙasa ba lallai ba ne su san hukuncin, dole ne hitar da su. Ashe kaga annabi bai kore ilimi ga dukkan al'umma ba, a'a, sai ya kore shi a me kaso mafi yawa cikin al'umma. Kuma dama a cikin kowane karni, a cikin kowane gari na duniya, tsakanin masu ilimi da marasa ilimi kan suwa suka fi yawa? Marasa ilimi su suka fi yawa. To shikenan, la ya'lamuna kaseeran minan nas, shikenan ya'lamu qalilun minan nas kenan. Ina fata an fahimta. To sai manzo Allah ya bayar da ka'ida, fa man ittaqa shubuhat, dukkan wanda ya nisanci, ya kiyaye a shubuhat, lamurra masu daure kai ko masu rikitarwa, istabara li dinihi wa irdihi, to ya kuɓuta da addinin sa, ya kuɓuta da mutuncinsa. Abin nufi, duk lokacin da abu ya motar da kai, shin halal ne ko haramun ne, me ya kamata ka yi? Ka nisance shi, ka nisance shi, alal akalli kar ka aikata shi. In na ci ne kar ka ci, in na sha ne kar ka sha, har sai ka samu nassi karara Allah zai yuzilu hadhihi shubha wa yuzilu hadha al-labs, sai ka samu nassi da zai kawar maka da wannan rikicin wanda yake nuna eh halal din ne ko haramun. Shi ne manzo Allah, dukkan wanda ya nisanci shubha, istabara li dinihi wa irdihi, ya kuɓuta da addinin sa da kuma mutuncin sa. Wa man waqa fi shubuhat, wanda ko ya auka cikin shubha, waqa'a fil haram, to ya auka cikin haramun kenan. Karra'i yar'a hawla al-hima, kamar makiyayi ne da yake kiwo a gefen shinge. Lafazin alhima na nufin dukkan wani wuri da aka kewaye aka yi masa hurumi, ko dai aka sa waya aka yi fensin din shi aka kewaye shi, ko aka sa katanga aka kewaye shi, ko kuma aka sanya iyaka irin iyakokin da muke sawa tsakanin gona da gona. To wannan shine alhima, iyakar abu. Karra'i yar'a hawla alhima, kamar makiyayi da yake kiwo a kusa da iyaka, dab da iyaka ta gonar wane ko ta lambun wane, yushiku an yarta'a fihi, saura kiris ya auka cikin wannan shingen don ya keta hurumin wannan abu da aka kewaye ba a san wani shiga. Wato abin da manzon Allah ke nunawa, idan mutum yana jefa shubuhat, to lalle yana jefa mai haramun kenan. An gane ko? Sai ya ce ala wa inna li kulli malikin hima. Ku saurara ku ji, kowane sarki yana da iyakarsa ta mulki. Ala, ku saurara ku ji, wa inna hima Allahi maharimu, iyakokin Allah su ne ababen da ya haramta. Malamai sun fassara wannan jumla ta ala wa inna li kulli malikin himan da ma'ana guda biyu. Suka ce ko dai manzon Allah ya kawo ne dan tabbatarwa, wato kowane sarki ya halatta ya kafci wata ƙasa ko gona ya kewaye ta zanto gandun sarki, don a cikin wannan hurumin da ya kewaye ya rinka kiwatar dabbobin da suke na baitulmalin musulunci ne, ko dawaki waɗanda ake fita jihadi da su. Kowane sarki an ba shi lasisin ya haka da wannan manufar, ya samu wani fili a bayan gari, ya samu wani gando a bayan gari, a zagaye shi a ce gandun sarki ne ko dajin gwamna ne. Ba wanda zai kiwo a ciki sai shanun da suke baitul mali. Dama an kawo su ne na musulunci, an kawo ganima kafin a raba. Kaga kwanakin da za a yi kafin a raba za su buƙaci kiwo, sai a zuba su a cikin wannan shinge da aka kewaye. Ko an kawo zakka ta shanu, ta raƙuma, ta tumaki da awaki kafin a raba. To kaga a nan wurin za a sa su cikin wannan shinge dan za su buƙaci abinci har kafin zuwa lokacin da za a raba. Kila raban ya ɗauki kwana 2 ko kwana 3 ko sama da haka, gwargwadon yawan dabbar, gwargwadon yadda aikin yake. To wannan shi yasa aka baiwa dama ga sarki na musulunci, ga Amirul Mu'minin, ya kafci waje ya kewaye shi a matsayin gando ne dan a rinka kiwatar dawaki waɗanda za a fita jihadi da su, ko dabbobi na zakka, ko dabbobi na baitul mali, domin a yi amfani da su. Ko wani ya kawo shanunsa guda biyu ko uku waɗanda suke suna da nono, ya ce wannan shanun na kawo su ne a matsayin wakafi ga marayu, duk nonon da za a fitar kullum a bayar da marayu, kaga za a ciyar da su ne a wannan gandu na sarki. To waɗansu malamai suka ba da wannan ma'ana cewa abin da hadisin ke nufi kenan ta ƙariri, manzo Allah ya kawo wannan dan ya tabbatar da cewa Sarki ko shugaba na musulmi damar ware gandu don ya zanto yana ƙarƙashin gwamnati ko ƙarƙashin baitul mali. Ba wai nashi ba ne shi a matsayinsa na sarki ta yadda in ya mutu ya'yansa su ci gado, a'a, na al'ummar musulmi ne, na gwamnati ne. Shi ne ala wa inna li kulli malikin hima. Domin in ba sarki ba to kuma bai halatta ba wani mutum kawai je ya ki daji ya kewaye shi dan shi kaɗai kiwaci dabbobinsa, wannan haramun ne. Bai halatta ba ya je ya samu wani ruwa a daji da jama'a suna kaiwa su shayar da dabbobinsu ko su yi amfani da shi, sai ya kewaye shi ya masa katanga ya mayar da shi na shi kaɗai, wannan ya zama haramun, ya zama kwaci. Ina fatan kun fahimta. Duk daji wanda ya ƙunshi ciyawa da za a iya kiwata, wanda ya ƙunshi ruwa da za a iya amfana da shi wajen sha ko shayar da dabbobi ko noman rani, ba shi halatta wani ya je kewaye shi ya mayar da shi mallakarsa. Akan bar shi ne kofarsa buɗe ga sauran mutane, tunda manzo Allah ya ce mutane suna yin tarayya cikin al'amura guda uku: suna yin tarayya cikin ciyawa, suna yin tarayya cikin ruwa, suna yin tarayya cikin wuta. Waɗannan al'amura guda uku ana buƙatuwa zuwa gare su, duk kowa na da buƙatar su a kowane yini. Mutum na da buƙatar wuta domin dafa abincinsa, domin dumama abincinsa, domin kaza kaza cikin al'amuran da suka shafi rayuwarsa. To kaga wuta ɗaya ne daga cikin sinadarin rayuwa dan amfani da ake da ita. Nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwin. Wanda ya shiga ma'anar wuta ta garwashi da za a sa gungumen itace a gasa, ya shafi ma'anar wuta ta lantarki. Ya kamata duk jama'a su yi tarayya ce dan larura ce ta rayuwa. Wane mutum kaga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutane suna tarayya cikin ciyawa. Duk inda aka ce wannan burtali ne, duk inda aka ce wannan daji ne, to duk jama'a suna tarayya kai, wani baya cewa na wani ne kadai. Saboda haka bai halatta mutum ya je ya sanya katanga ya zagaye wajen dan amfanin kansa da na dabbobinsa shi kadai, bai halatta ba. Sannan mutane gaba ɗaya suna tarayya wajen ruwa. Bai halatta ba famfo da aka kawo aka sa a unguwa wani ya yi dabara ya shigar da shi cikin gidansa shi kadai. Wannan idan ya haka ya aikata haramun. Ko rijiya da aka haka a dajin Allah wani ya je kewaye ya yi gona a wajen dan shi kadai ya amfana da rijiyar. Ko rijiya ta unguwa wani ya ƙara faɗin gidansa da ya shigo da rijiyar cikin gidansa ya rinka amfani da ruwan shi kadai, wannan haramun ne. Sannan kuma bai halatta ba lokacin da za a ce an je ɗiban ruwa a gidansa kuma ya hana. Idan haka ne sai dai ya wa rijiyar waje ta yadda ta wuce sauran ƙofar gida kuma bata shiga cikin gida ba, in ba sun ake ta masa hurumi. Amma haramun ne ya hana mutane ruwa. Ko kuma ya ba da ka'ida ga lokacin da mutane za su ɗibi ruwa, idan lokaci ya kuma ya wuce kuma sai gobe. Wannan tunda hurumin gidansa ne kada a keta masa alfarmar gida saboda tsaro, ya halatta ya haka. Amma ya hana gaba ɗaya, wannan haramun ne. Ina fata mun fahimta. To wannan ita ce ma'ana ta farko da waɗansu malamai suka bai wa wannan gaba da ke cikin hadisi ala wa inna li kulli malikin. Waɗansu malaman suka ce a'a, manzon Allah ya kawo abin ne dan labari kadai, yana ba da labarin abin da shi ne ke faruwa. Da wuya kaga sarkin da baya da gandun sarki suna da shi, amma ba manzon Allah na nuna halacci ba ne a wannan lokacin, labari kawai yake bayarwa. Halacci din sai a je a nemo ta fuskar wani nassi na shari'a. Idan an samu nassi na shari'a da ya nuna halacci, shi kenan abin da suka yi ya zama halal. Idan an rasa nassi, to abin da suka yi ya zama mai haram. A aikace sai mu cewa sarakuna a da na musulunci suna kiwatar dabbobi a cikin gandu da suka ware don ya zama baitul mali. Kaga wannan ya nuna idan za a yi dan wannan manufar to ya halatta. Amma in ba dan wannan manufar ba ne, kawai dan kiwatar dawaki da za a dinga hawa da sallah da su ba dan jihadi ba, to kaga wannan ai bai halatta ba. Dan shi doki ko ka ajiye shi dan lada ko ka ajiye shi dan zunubi. Haka manzon Allah ce duk wanda ya daure shi dan saboda yana jiran ranar da za a tafi jihadi, to da abin da zai ci da abin da zai kashi duk kana da lada a kai. Duk wanda ya daure shi dan alfahari da kafafa, wani mai yawan dawaki, to kuma kullum zunubi yake ɗauka. Adadin yawan dawakinka adadin zunubin da zaka ɗauka. Karatun hadisi akwai to yanzu duk abin da aka faɗa ba fahimta ba sai ka nuna wani gida. Abin da manzo Allah faɗa riga an gama. Ala wa inna himallahi maharim, ku saurara ku ji, iyakokin Allah su ne ababen da ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta to bai halatta ka je masa ba. In ka je wa wannan abin daidai da ka ƙetare iyakar gidan wani ko gonar wani ko ka tsallaka katangar wani. Ma'ana kwatance ne nan yanzu ake maka dan kusanto maka da nesa. Ala wa inna fil jasadi mudgha, ku saurara ku ci, a cikin jikin dan adam akwai tsoka ɗaya.
Idza salahat salaha al-jasad kullu. Wannan fi'ili na salaha, akan ce salaha yasluhu, daidai da nasara yansuru. Akan ce kuma saluha yasluhu, daidai da karuma ya karumu. Idza salahat salaha al-jasad kullu. Idan wannan tsoka ta inganta, ta zama gyararra, dukkan jiki ya gyaru, ya zama ingantacce. Wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu. Idan wannan tsoka ta lalace, dukkan jiki ya lalace. Ala wa hiya al-qalb. Saurara ku ji, ita ce zuciya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, wa rawayahu min turuqin bil alfaz mutaqariba, sun ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban da lafazza makamanta juna ko makusanta juna. Akwai lafazin da za a ga ya ɗara wannan faɗi, akwai yan bambance-bambance, amma dukkan su dai sukan yi tarayya wajen ma'ana, wajen ma'ana. An gane ko? Wato abin da wannan hadisi ke nunawa dangane da dukkan abin da ya rikitar da kai cewa halal ne ko haramun ne, me ya kamata ka yi? Ka nisance shi har sai ka je ka nemi ilimi, ka samu cewa halal din ne dan ka aikata ko haramun ne dan kuma ka haramta shi gaba ɗaya kenan. Amma dukkan abin da kake da rikici akai kuma ka je ka auka masa, to daidai yake da ka auka cikin me? Cikin haram. Dan a cikin waɗansu ruwayoyi na wannan hadisi ya ce fa man waqa fi shubuhati faqad waqa fil haram, ko waqa fil haram. Dukkan mutumin da ya auka cikin shubha to ya auka cikin haramun kenan. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم وجد تمرة في الطريق فقال: لولا اني اخاف ان تكون من الصدقة لاكلتها. Wani hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas dan Malik ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wajada tamratan fi tariq. Annabi ya samu ƙwayar dabino ɗaya akan titi. Fa qala, sai ce: laula anni akhafu an takuna min as-sadaqati, ba dai ina jin tsoron ta zanto dabinon sadaka ba ne, la akaltu hada na ci. A wannan hadisi karara mun ga tsantsenin annabi, domin abu na sadaka haramun ne ga annabi da kuma dukkan iyalan gidan annabi. Duk wanda ya ce shi Ahlul Bait ne ko sharifi ne, to haramun ne ya ci sadaka, sadaka ta wajibi ko sadaka ta nafila. An fahimta ko? Duk wanda nasabarsa ta tabbata, babu shakka, babu ƙarya, babu ƙage cewa lalle shi yana dangantuwa zuwa ga gidan annabi, to haramun ne ya ci sadaka, ko sadakar farilla ko ta nafila. Shi yasa manzo Allah ya ga dabino akan titi. To kaga dabino nan ta iya wani ne ya sayo a kasuwa, buhunsa ya huje har ya zuka zuba bai sani ba, wannan ya faɗi. Kuma ta iya yiwa a'a na zakka ne an fitar kafin a je a kai wa talakawa ya zube a hanya, wannan ya faɗi. To kaga nan ya zama mai mushtabi mutashabih ke, kila halal ne kila haram. To manzon Allah me yayi? Sai ya nisance shi gaba ɗaya. Yace ba dan ina jin tsoron wannan abin ya zama na sarka ba ne da na ci. To amma idan da annabi ya nisance shi gaba ɗaya cewa ya gani ya ki ɗauka, ya cewa Anas ɗauki, zai isar da wannan saƙon na cewa eh ya zama dai yayi wara'u ko yayi zuhudu, ko ba haka ba ne ba? Za mu ci yayi zuhudu dan ga abu ya gani ya ki ɗauka dan jin tsoro, shi a zuciyarsa na jin tsoron kada zama sadaka, amma nan take cewa Anas ɗauki. To amma me hikimar ya furta wannan kalmar tashi mashhuriya, laula anni akhafu an takuna min as-sadaqati la akaltuha, ba dai ina jin tsoron ta zama na sadaka ba ne da na ci. Sai aka ce wannan kuma wani sako na biyu ne manzon Allah ke isarwa. Sako na biyu shine tawazu da kaskantar da kai a gare. In ya zanto annabi ya ga ƙwayar dabino a kasa zai ɗauka ya ci, to da ni da kai da mu da su fa. Wannan ya nuna tawazu'un annabi. To yanzu ko wani koda aka kafe ɗin nan ƙwayar dabino ta faɗi da wuya zai ɗauka ya ci, ko ba haka ba ne ba? To ballantana ya ganta a ƙasa akan titi haka da sauransu. Ko da yake dai wani zai iya cewa to ai titunan Madina ba irin na Kano ba ne ba, domin titunan Madina babu kwatami, sahara ce, ko ba haka ba?
Na'am.
Sahara kuma galibi ba a samun datti irin inda shalan lafiya take irin nan da can da can da sauransu. To mu dai mun fahimci ya faɗi a ƙasa, kuma an fahimci cewa a wurin ba mai datti ba ne, dan ba zai yiwu a hankali mu ɗauka akwai datti a titi kuma annabi ya ɗauka ya ci da datti ba, bayan ya koyar da al'ummar musulmi wanke hannu kafin a ci abinci, kurkure baki da aswaki.
Na'am. Na'am.
An tambayi Ummu na Aisha da annabi ya shigo gida da me yake farawa, ta ce kafin komai sai ya ɗauki aswaki ya goge bakinsa, dan ko da zai hira da matarsa kar ta ji wani abu ya fita daga bakinsa wanda ba shi ya kamata ta ji ba, sallallahu alaihi wasallam. To ka koyo sai ga mutum yayi kwana uku bai aswaki ba, yayi kwana uku bai amfani da man goge hakori ba, kuma ya ɗauki wannan din yana daga cikin zuhudu Amma Allah kuma sai su zama kazamai, shi Allah sai a rasa wanda za a jingina masa sai kazamai, wannan ba daidai ba ne. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal, haka hadisi ya nuna. Allah yana son tsafta ga mutane. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Nawas ibn Sam'a, wa an Nawas ibn Sam'an, an karɓo daga Nawas ibn Sam'an, Allah shi kare da a gare shi, an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: albirru husnul khuluq. Aikin da'a shine kyakkyawar ɗabi'a. Idan kana son ka san aikin da'a a jumlace, shine kyakkyawar ɗabi'a. To kyakkyawar ɗabi'a kuwa takaitacciyar jumla ce mai faɗin ma'ana: yin abin da ya dace, barin abin da bai dace ba. Wajen magana, tattauna abin da ya dace da barin abin da bai dace ba. Wajen aiki, aikata abin da ya dace da barin abin da bai dace ba. Duk wannan ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Da kyauta da taimako duk kyakkyawar ɗabi'a ce. Rowa kuwa kaga mummunan ɗabi'a ce. Kaga mutum ya bar rowa ya kyauta. Wato dai kyakkyawar ɗabi'a tana da faɗin ma'ana. Wal ismu ma haka fi nafsik. Abin da yake laifi ko zunubi, ma haka fi nafsik, shine abin da duk yake tsayawa wuri ɗaya a cikin zuciyarka. Haka bi ma'ana taharraka wa taraddada fi qalbika. Da abin da ka ji ya kai ya dawo, in yi ko kar in yi, to shine abin da ake kira al-ism. Wannan shine ma'auni na al-ism ga mutumin da yake mai daidaitaccen yanayi, mai daidaitaccen imani. Duk abin da ka ji kana kwan gaba kwan baya, to wannan manzo Allah ya ce zunubi ne. Ma haka fi nafsik, abin da ya kai komo a cikin zuciyarka, wa karihta an yattali alaihi nas, kuma baka son mutane su gani, to wannan ya zama zunubi. Domin idan ba zunubi ba ne ba, ai ba ruwanka da mutane su gani. Ina fata an fahimta. Yanzu misali, mutum akan mashin ya goyi matarsa ta sanya hijabi, yana zai damu da mutane sun gashi? A cikin mota ya ɗauki matarsa daga gefe yana tukawa suna tafiya, zai wani samun damuwa ne? Ya tafi asibiti yana riƙe da hannun matarsa suka shiga har wajen likita suka fito, zai damu ne? Baya ji wani abu dan yayi haka. Amma duk mutumin da ya ɗauko matar da ba ta shi ba, ba muharramarsa ba, ba dangin iya babu nawa ba, ya shiga mota da ita, za ga yana kwanto, baya son mutane su gani shi, baya son ma ya bi ta titin da idan an ga plate number ɗin shi za a gane wannan fa wannan ne da wata. Gane yake kowa ya sani cewa ba matarsa ba ce, ha kawai zai tsargu. To wannan shine abin da ke cikin zunubi. Ballantana kuma ce ya ɗauke ta a mashin, kaga ai abu ne kuma gaba ɗaya nan gurin. Ballantana a ce ya tafi da ita wani wuri wurin taron jama'a irin asibiti, ko a shiga wani wuri a fita inda jama'a suna taruwa, kaga duk ba zai so mutane su gan shi da wannan ba. Galibi sai dai ya aika da direba ya je ɗauko masa ita, tunda ba matarsa ba ce, baya son mutane su gan shi. To wannan shine zunubi. Ma haka fi nafsika wa karihta an yattala alaihi nafs. Ma ya ce haka bil ha'i al muhmala wal kaf, ay taraddada fi, abin da ya kai komo a cikin zuciya. Wato kenan da abin da ya kai komo a cikin zuciya, me ya kamata ka yi? Shine ka bar shi, don wannan yana daga cikin wara'u, ka bar shi. Wa an Wabisata bin Sa'id radiyallahu an قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Wabisa ibn Sa'id, ya ce na zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce: ji'ta tas'alu an albirri, ka zo ne kai mun tambaya dangane da albirru, menene albirru? Kafin ya faɗa, manzo Allah ya ce masa haka, saboda ana sanar da shi ta fuskar wahayi. Fa qala, sai ce: na'am. Qultu na'am, nace da shi eh haka ne, na zo ne dai in tambaya menene albirru. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi: istafti qalbak, ka nemi fitawa daga zuciyarka, za ka samu ansa. Albirru matma'annat ilayhi nafs, shi aikin da'a shine abin da rai ya natsu zuwa gare shi, wa tuma'anna ilayhi qalb, zuciya ta natsu zuwa gare shi. Abin da ka Ka nutsu 100% ba ka jin kunyar ka yi shi a gaban kowa, to wannan shine aikin da'a. Wal ithmu ma haka fi nafs, amma zunubi kuwa shine abin da ya kai komo a cikin zuciyarka, wa taraddada fi sadri, kuma ya kai komo cikin kirjinka, wannan shine wato ainihin al-ithm. Wa in aftaka nas, ko da mutane sun baka fatawa da kishiyar haka, to wannan abin da na faɗa ma shi zaka yi aiki da shi. Wa aftaka kuma suka ƙara baka fatawa din ne, wannan taukidi ne. Wa in aftaka nas, ko da mutane sun yi maka fatawa. Wannan hadisi ne hasan, rawahu Ahmad wa Darimi fi musnadayhima. Imam Ahmad da Imam Darimi sun ruwaito kowanne a cikin Musnad ɗinsa. Wa nabi sirwa'a bi kasr sin al-muhmala wa fathiha, ko kace sirwa'a ko kace sarwa'a. Uqba ibn al-Harith radiyallahu anhu أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب بن عزيز، فأتته امرأة فقالت: إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها. فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالمدينة فسأله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. وعن أبي سروعة، أن كربو حديث لدى أبو سروعة شيني عقبة ابن الحارث، الله سكال الدابريش، أنه تزوج ابنة لإيهاب بن عزيز. Shi Uqba ibn al-Haris ya auri wata mace wadda take ya ce ga Ihab ibn Aziz. Ihab ibn Aziz, ya ce ga Ihab ibn Aziz. A wata ruwaya an ce ana mata alkunya da Ummu Yahya. Fa atatu imra'atu, bayan ya aure ta an daura aure, sai wata mace ta zo masa. Fa qalat, ta ce: inni qad arda'tu Uqba wallati qad tazawwaja biha. Ni mai shayarwa ce, na shayar da kai kuma na shayar da ita. Da haka yanzu ta zama al'ukhtu min ar-rida'a, yar uwarka ta shayarwa, wanda ga ka'idar musulunci yar uwarka ta shayarwa ta zama mai haram, tunda manzo Allah ce ya haramu min ar-rada'ati ma ya haramu min an-nasab. Dangantaka irin wanda take haramta auratayya, to irin wannan dangantakar ta fuskar shayarwa ita ma tana tabbatar da haramci. An gane ko? Matar da ta shayar da kai daga 5 zuwa abin da ya sama, sau 5 zuwa sama, ta zama haramun a gare ka ka aure ta daidai da mahaifiyarka ta haife ka. Sannan kuma ƴaƴanta gaba ɗaya sun zama haramun ka aure su dan sun zama yayyanka ko ƙannanka. Yayyanka in sun girme ka ko ƙannanka. Ka ku babu dangin iya babu da babu, amma me ya haifar da wannan? Shayarwa. Allah ya haramta cewa akhawatukum min ar-rida'a, yan uwanku ta fuskar shayarwa haramun ne. To mutum ya auri mace kawai sai wata mace ta zo ta ce na shayar da ku, saboda haka yanzu ta zama kamar ƙanwar ka kenan, bai halatta ka ci gaba da auren ta ba. Fa qala laha Uquba, sai Uquba ya ce: ma alamu annaki ardatini, ni fa ba ni da masaniyar cewa ke shayar da mu, in ji angon kenan. Wala akhbartini, kuma da can aka ki bani wannan labarin ba sai yanzu, saboda haka ni dai ban gamsu ba, amma yana taraddudi. Fa rakiba ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, amma kai ke sai ya haura kuma sai ya tafi Madina wajen Annabi, kilomita 420 ko sama da haka a kan raƙumi, a ga tafiyar wajen kwana 4 ko 5 don ya je wa Annabi fatawa. Fasa'alahu, ya tambayi Annabi cewa ga fa abin da ya faru, na auri mace, to kuma wata mace ta zo ta ce ta shayar da mu duka, ni ko ba na son in rabu da ita. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: kaifa wa qad qila, to ta yaya zaka ci gaba da zama da ita bayan kuwa riga an ce an shayar da ku? Tunda an riga an ce ta shayar da kai, ai babu dama kuma ka ci gaba da zama da ita. Fa faraqaha Uquba, sai Uquba ya rabu da ita. Wa nakaha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani mijin da ba shi ba. Kaga wannan yana nuna wara, sannan nan take yana nuna mai tarku shubuhat, domin labarin nan ta kawo cewa na shayar da kai, tunda ba a ce ta kawo shaida ba, ta iya yiwa gaske ne ta shayar da su, ta iya yiwa gaske ne, ta iya yiwa ba gaske ba ne. Amma su duka suna yara, za su iya tantancewa.
Wa ya shayar da su, waye bai shayar da su ba. Yanzu a nan cikin wani yana zaune, wata tsohuwa ta zo ta ce lalle ta shayar da shi, kuma an zauna a gari guda ɗin. Tarihi ya nuna kila ma an yi maƙwabtaka ko an taɓa zama gida ɗaya, amma shi lokacin yana yaro ba zai iya haddasa cewa ta shayar da shi ko ba ta shayar da shi ba. Kaga mutum zai samu kansa cikin mai cikin shubha, kila ta shayar da ni, in ta shayar da ni kenan ta zama uwa gare ni, ƴaƴanta sun zama kanne a gare ni, ba zan aure su ba. In ko ba ta shayar da ni ba, kaga babu wani abin nan halal ne. To kaga wanda ya zama amrun mustabi. To me ya kamata mutum ya yi? Sai ya nisanci mai shubha dan ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Maza Allah ce to ya zaka bayan an riga an faɗa? Ma'ana in ma ka ci gaba da zama da ita, wancan labarin yana nan yana yaɗuwa. Mutane za su suna cewa yana zaune da kanwarsa min ar-rida'a, ukhtuhu min ar-rida'a. Ma'ana haka na iya faruwa. Kaga a nan ba a ce ta je ta kawo shaida ba, kawai sai manzon Allah ya ce kawai a ƙyale gaba ɗaya. Ina fata an fahimta.
Malam, assalamu alaikum. Kamar mace ta sha ta matso nonon ta ba wani daga cikin mutane kamar baligi haka ya sha, shi kuma ya wani hukunci?
A'a, wannan ba shi muke magana ba. Muna magana a shayar da jariri yaro ƙarami. Muna magana a shayarwa da take nuna haramci shayar da yaro yana ƙarami a daidai lokacin da baya da abinci sai nono, shi muke magana akai. An fahimta ko? Lafazin ihab, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Bi kasr al-hamzati ihab, alhamza zaka mata kasra. Wa aziz bi fathi al-aini wa bi zayin mukarrara. Aziz kuma zaka yi wa ainin fataha, zayin kuma ta mai so biyu. Aziz. An gane ko? Wa anil Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, wa anil Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma qala حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي. Daga Hassan ibn Ali, Allah shi kare da a gare su, ya ce na kiyaye na haddace daga bakin manzon Allah yana cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuk, ƙyale abin da ke sa maka kokonto zuwa ga abin da baya sa maka kokonto, ƙyale abin da ke sa maka kokonto zuwa ga abin da baya sa maka kokonto. Ma'ana da abin da kake da shakka akai mafi kyau ka rabu da shi. Ma'ana utruk ma tashukku fihi wa khudh ma la tashukku fihi. Imam an-Nawawi ya ce ma'anar wannan ƙyale da abin da kake da kokonto, riki abin da baka da kokonto a kansa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu gulamun yukhrij lahu al-kharaj, wa kana Abu Bakr ya'kulu min kharajihi فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر رضي الله عنه، فقال له الغلام تدري ما هذا؟ فقال أبو بكر ما هو؟ قال كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته، فلقيني فأعطاني بذلك هذا الذي أكلت منه، فأدخل أبو بكر يده فقاء كل شيء في بطنه. رواه البخاري. Wannan hadisi an karbo daga Ummu Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Tace kana li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu gulam. Abu Bakr Siddiq yana da wani bawa. Lafazin gulam ana amfani da shi ga yaro ƙarami, sannan ana amfani da shi ana nufin bawa, sannan ana amfani da gulam ana nufin jarumin mutum. Bar dai wanda ba matsoraci ba, kaga babba ne ai, dan mutum ba zama jarumi sai ya zama baligi. An fahimta ko?
Na'am.
Abinda wannan yayi kenan, waye yake da suna Safwan ibn Mu'attal, wanda aka zarge shi cewa yayi kaza da Ummu na Aisha, Allah shi kare ta a gare ta. Bayan aya ta sauka an wanke an goge wannan labari an ce ƙarya ne, sai ya gaba da Hassan bin Sabit, kuma ya san Hassan bin Sabit na cikin wanda suka yada wannan jita-jita da takobinsa ya zaro kai masa sara, yana cewa talaqqa zubaba sayfi minni fa innani gulamun idza hujitu lastu bi sha'ir. Yace karɓi tsinin takobi dan kasancewa ni din jarumi ne in an fusatar da ni ba mawaki ba. Yace bi annani gulamun, kaga gulam a nan yana nufin me? Shuja. Idza hujitu lastu bi sha'ir. Kaga kenan gulam na ɗaukar ma'anoni da yawa a cikin larabci, ya danganci.
Na'am.
Ya qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar. Gulam kaga yaro kenan.
Abubakar Siddiq yana da wani bawa, yukhrij lahu al-kharaj, yana zuwa yayi leburanci ya kawo masa kuɗin al-kharaj kenan. Lafazin al-kharaj a nan abin da ake nufi da shi a wannan hadisi, wato yana da bawa, yakan ce da bawan ka je ka yi aiki a yini, duk abin da ka samu ne dai ka kawo mun ₦200 a ciki, abin da ya ɗora kai na baka ya zama naka. To wannan abin shine kharaj. Ko duk abin da ka samu ka kawo rabi ka ɗauki rabi, ko ka ɗauki biyu bisa uku ka ɗauki rabi. In ya sami 300 aka ce ɗauki biyu bisa uku, kaga zai kawo ma nawa? 200 ya riƙe 100. In ya samu 600 zai ɗauki 400 ya riƙe wato ainihin 200 kenan. Ma'ana je ka kawo abin da ya sau kaza cikin kaza, shine haraji. Yana da wani bawa wanda yake kawo masa haraji kaso sananne a cikin abin da ya shafi dukiyar da ya je ya leburanci. Wa kana Abubakar ne ya akulu min harajihi, sayyidina Abubakar ya kasance yana ci daga abin da wannan yaro ya kawo. Faja'ahu yawman bi shay'in, sai wannan bawa ya zo masa da wani abu wata rana. Fa akala minhu Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ci. Fa qala lahu al-ghulam, sai shi bawan ya ce da shi, tadri ma hada, ka ko san me kace yau? Me yasa ka ƙyale shi zaka tambaye shi? Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce, wa ma huwa, to menene? Qala, sai ce, kuntu takahantu al-insani fil jahiliya, a lokacin jahiliya na taɓa yawa wani mutum bokanci ko duba. Wa ma uhsinul kahanata, wallahi ba ma iya bokancin ko dubar ba, illa anni khadatu, yaudararsa kawai ne. To a wannan lokacin na yi masa ne a matsayin bashi, bai biya ni ba. Falaqiyani, yau kuwa sai ya gaba da ni. Fa atani bi zalika, sai ba ni sakamako na wancan dubar ko bokancin da zai tun lokacin jahiliya. Fa atani bi zalika hadha alladhi akalta, wannan abin da ka ci daga wannan kuɗin duban ne, ka ci daga kuɗin duba. Fa adkhala Abubakar yadahu, sai sayyidina Abubakar ya sanya hannunsa cikin bakinsa. Fa a kullu shay'in, sai da ya amayar da komai da ya ci fi batnihi, daga cikinsa. Kaga wannan kaiwa matuƙa ne wajen me? Wajen wara tsantseni. Mai yawa yana sanar da hadisin manzo Allah da yake cewa dukkan tsoka ɗaya da ta bullo ta fuskar haramun wuta ce ta cancance ta a ranar tashin kiyama. Tsoka ɗaya jikin ɗan adam idan ta fito ta haram, sakamakon haramun da mutum ya ci, to da wuta za a narkar da ita ranar tashin kiyama. Kaga wannan ai ba ƙaramin tashin hankali ba. Ya kamata mutum ya tsantseni dangane da me zai ci, me zai sha, ya tabbatar ta hanya ta halaliya ya samu. To a nan sai malamai suke cewa me hikimar sayyidina Abubakar har ya amayar? Tunda dai wannan yaro ya yi wancan abu lokacin jahiliya, yanzu kuma ya furta kalmar shahada. Ba duk kalmar musulunci ta rushe wancan abin ba na kafin can. Amma tare da haka sayyidina Abubakar dan dai tsabar ya gujewa kansa haramun da abin da ya kama da haramun, sai da ya amayar da abin da ke cikin. An fahimta ko? Ma'ana abin da ya yi ɗin nan bai zama wajibi a kansa ya yi ba. Na farko dai abin ya faru tun jahiliya, wanda al-islamu ya jibu ma qablahu. Na biyu kuma wato ya zo ya ci ba tare da ya sani ba, tunda kuma har ya ci ba tare da ya sani ba, to baya zama daga baya in ya sani a ce kuma wajibi ne sai ya amayar. Ina fata mun fahimta. Na uku kuma ba shi ne ya mumarasa na wancan aikin ba. Akwai bambanci tsakanin kai ka nemi haramun da kanka da kuma wani ya nemo haramun ya baka kaci. Ina fata mun fahimta. Kana cikin buƙata wani ya kawo ₦100 ba ka ci abinci, a sai ta yankan aljihu ce sane yayi, kai kuma kaje ka sai abinci ka ci, ka ci halal ko ka ci haram? Ka ci halal, ba haramun ka ci ba, ai kai ba kai kaje ka yankan aljihu ba. Sai dai kuma idan ka san dan yankan aljihu ne, to bai kamata ka karɓa ba, dan karɓar na nuna ka bashi lasisi ya ci gaba da yi. Ina fata an fahimta. To kaga nan dai akwai bangarori guda uku da sayyidina Abubakar idan an bi ta wannan bangarori ba laifi ba. To amma tare da haka dan tsintsini sai da ya amayar da abin da ke cikinsa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito. Al-kharaju shay'un yaj'aluhu as-sayyidu ala 'abdihi yu'addihi ila as-sayyid kullu yawm. Wato wani abu ne da bawa zai kallafa wa bawansa kullum ya riƙa kawowa, shine al-kharaj. Wa baqi kasbihi yakunu lil abdi, sauran abin da ya samu kuma ya zama na bawa idan ya kawo wani abin gidansa. Wa an Nafi'in anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana farada lil muhajirin al-awwalin 4000 wa farada li ibnihi 3500.
قيل لا، هو من المهاجرين، فلما نقصه؟ فقال: إنما هاجر به أبوه، يقول: ليس هو كمن هاجر بنفسه. An karɓo hadisi daga Nafi Maula bin Umar ke anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana farada lil muhajirin al-awwalin 4000. Umar ibn Khattab ya farlantawa dukkan masu hijira na farko, ma'ana ya kasa ya ce a ba su 4000, wato 4,000 daga cikin baitul mali, dinari ko dirhami 4,000, ya ce kowa a bashi, sawa'un a shekara ko a wata, wallahu a'lam. Ban samu tafasil na sharhin cewa a shekara ne ko a wata ba, ko kuma kaso ne ya lokaci guda. Daga cikin baitul mali ce dukkan wani muhajiri a bashi 4,000. An gane? Wa farada li ibnihi 3000, amma ɗansa Abdullahi bin Umar kuma sai ce shi wannan a bashi 3,500 da 500. Kaga an rage masa nawa? 500 akan yadda ya kamata a baiwa sauran. Faqila lahu, sai mutane suka yi masa magana. Huwa min al-muhajirin, suka ce ya Abdullahi ma daga cikin muhajirun, shi ma daga Makka ya zo aka zo da shi. Dan mai sauran yan wasu muhajirun an ba su 4,000, shi a ba shi 3,500. Falima na kasahu, dan mai Umar ya tawaye masa? Ka ji fa shi Umar shine uba ga Abdullahi, shi ya rabon ya rage. Yanzu mutane ne sauran talakawa suke ihtijaji, suke protest cewa a'a sai an bashi, yana cewa ba za a bashi ba, kaza za a bashi. Kamar yanzu talakawa su ce lallai sarki sai an yi wa wani kaza, na cewa ba za a yi masa ba, ai kaza ya cancanci a bashi. Ko a ce talakawa su cewa gwamna lallai sai kai wa ɗan kaza, na cewa a'a ba za a bashi ba, ai kaza ya dace a bashi. Ko talakawa su cewa wani lokacin gama lallai a wa ɗan kaza, ba fa ina nufin sarkin Kano ba, ina nufin dukkan sarki, ba ina nufin gwamnan Kano ba, ina nufin dukkan gwamnoni. Kun san ku sai wani zai ce na cewa sarki kaza ko na cewa gwamna kaza. Ni dai na ce sarki kuma na ce gwamna. Kuma a Najeriya sarakuna suna da yawa, kuma gwamnoni ma suna da yawa. Kuma sha wani lokacin gama wajen 770 kuma ake da su. Kaga ba Nasarawa ne kake nufi. To talaka su ce su ba sai da sai an ba shi kaza. Fakala sai Umar sai inna ma hajara bihi abu, ya yi hijira amma ba da kansa ba, yana yaro ƙarami, babansa ne ya taho da shi, shi fa shine uba. Yace yana shi Umar yana so ya ce eh ya yi hijira amma ba shi ya taho da kansa ba, babansa ne ya taho da shi. Ma'ana lokacin da aka taho da Abdullahi dan Umar yana yaro bai balaga ba, yana da shekaru 13 ko wani abu ko 12 ko wani abu makamancin haka. Kaga bai kai shekarun balaga ba, ballantana ce shi ya taho da kansa, babansa ya taho da shi. Da haka ba za a daidaita shi da wanda suka yi hijira da kansu ba. Ya kulu abin da Umar yake so ya ce laysa huwa kaman hajara bi nafsi. Abdullahi dan Umar bai zama ba daidai da wanda ya hijira da kansa, tunda shi mahaifinsa ya taho da shi. Kaga wannan ya kai matuƙa wajen tsantseni, kar ya daidaita shi da sauran muhajirin. Ka duba bambanci ba, lokacin ba an ce yaro ya sallah ba yana shekara 7, to shi yana ɗan shekara 11 ko 12 ba aka yi hijira da shi. Ya ma wuce shekaru 7 na fara yin sallah da shi aka yi hijira. Kaga amma yana ganin cewa inda zai ce almuhajirun, yan dukkan ayoyin da suka ce almuhajirun da al'ansar ba su shafi Abdullahi da Umar ba, sun shafe shi. Amma shi yana ganin a'a, daga baya bayan ya zama baligi ne ya zama muhajiri, amma kafin balaga ba muhajiri ba ne, dan ba shi ya taho da kanshi ba, kawo shi akai. Wani Atiyya bin Urwa as-Sa'di as-Sahabi radiyallahu anhu, an karbo daga Atiyya ibn Urwa as-Sa'di as-Sahabi, Allah shi kare da a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce la yablughu al-abdu an yakuna, la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqina. Bawa bai isa a lissafa shi cikin masu takawa ba hatta ya da'a ma laysa bihi, ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba, hadaran lima bihi ba'as. Har sai mutum ya bar abin da baya da laifi dan jin tsoron kar wata rana ya fada cikin abin da yake da laifi. Wato bawa yakan zama mai takawa ne lokacin da ya bar wani abin da a iya cewa la ba'sa, babu laifi, amma shi yana ganin la ba'sa ɗin nan fa kila in an bincika akwai ba'sa, sai ya bar shi, to ya zama mai takawa kenan. Amma sai dai shi wannan hadisin da'ifi ne, hadisi ne da'ifi. Babu istihbabil uzlati inda fasadin nas.
Mu iya shiga ko lokaci yayi, lokaci yayi ko lokaci yayi, to sai mu takaita akan haka. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mai tambayar farko yana cewa tun da shi az-zuhud, ko da duk rubutun da kai ba daidai ka rubuto ba kalmomin zuhud, mai yin zuhudu za a ce masa zahid. Zahid, az-zuhudu din daban, az-zahid mai zuhudu kenan. To alwara shi ko mai yin sa mai za a ce? Mai yin sa za a ce masa alwari'u, wato ra'un din sai kai mata kasara ya zama mai yin wara'u kenan. Idan kai mata fataha ya zama su kanshi wara'un da kansa kenan. Wannan shine bambancin su ta fuskar furtawa a baka. Tambayar ka ta shafi karatu kai da na ce ka tsaya. Ta shafi karatu.
Na'am, eh, tashi
Bismillah.
A karan kallau, kamar misalin a mutum ya sha da mage haka shan sarari da yan acaɓa, za a iya ɗaukan sa a cikin shubuha ko haramun ko?
Ba ta shiga karatu ba, dabara ce kawai za ka.
Ta shafi karatu ne.
A so faɗi.
Wancan da aka yi maganar ƙa'idar nan ta mutlaq da kuma a ce am. To ana ɗaukar shi ɗaya kuma an ce haka ɗin kowanne ya fi rinjaye.
Wannan wata shafi karatu. Dan duk abin da ba shi ne matashiyar magana ba a cikin jawabi ya zo bai shafi karatu ba. Bai shafi karatu ba. Lokacin da nake ƙoƙarin cewa me ke haifar da shubuha din, al-istiba, me yake haifar da shi, ko dai mutum bai san nassi ba, ko ya san nassi lakin khafiyat alaihi dalalatu, ko nassi ne am yana jin tsoron a samu khas, ko nassi ne mutlaq a samu muqayyad, ko nassi ne yana jin tsoron a samu nasikh ɗinsa, wannan ya zama mansukh. Wannan shine abin da na kawo. Kaga lokaci, kaga yanzu idan na gama sai kace za ka yi tambaya akan nasikh wal mansukh, kaga bata shafi karatu ba. Matashiyar maganar mu wara'u da kuma kauce wa shubha. Wannan ita ce matashiyar magana. Kaga wanda ya magana ya ce a bambance masa ma'anan, an ce az-zuhud, shi mai zuhudin sunansa zahid, to alwara shi mai yin wara'un mai za a ce? Shine sai alwari, fulanun wari'un. An gane ko? To kaga wannan magana ba ta shafi karatu kai tsaye. Da haka duk waɗanda suke hannu na nan wurin ba guda ɗaya da ta shafi karatu. Ko ku yi wanda ta shafi karatu ko mai fatiha mu tashi.
Akwai malam.
Na.
Malam, nan gun da aka ce malam albirru ma ma'alatu bihi ilayhi nafs da kuma ma ilayhi qalb, kuma yanzu malam da qalb da nafs din malam.
Duk abu ɗaya ne.
Na'am.
Duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne, amma manzo Allah ya maimaita guda biyu dan taukidi, dan ƙarfafa ma'ana. Na.
Akramakallah, tambayar ta shine akan ƴar uwar mutum ƙanwarsa ta shayarwa, idan kuma ba faɗa musu ba sai bayan da suka haihu fa.
Wa alaikum salam. Duk da haka ta zama matarsa. Mutum yar uwarsa ce ta shayarwa bai sani ba, sai je aure ta, har kuma suka haihu, daga baya sai aka bashi labari. Ana bashi labari shikenan, daga wannan lokacin ya sani aure ya mutu. Amma ƴaƴan nan ba ƴaƴan shegu ba ne ba, ƴaƴa ne na halal, za su gaje shi, shine mahaifinsu.
Na'am.
Na.
Akramakumullahu, mutum ne ya tsinci wanda dai ka tsinci abinsa, ya ka tsinci abinsa, ka zo ka bashi, ya ɗauki wani abu ya baka ba tare da ka ce ya baka ba. Shi wannan cin sa.
Wannan baya cikin abin da muka sai dai ko mu ce to zai shiga cikin wani abu ko ba zai shiga ba.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Ka tsinci dukiyar wani bawan Allah, sai ka je ka kai masa kayansa, ka ce gashi, ka je na cigiya, shi kuma sai ɗauko wani abu ya baka. Aslan in kai ba kai ka tambaya ba, har kawai ya ga dama ya ɗauko ya baka, ruwansa ne. Kawai abin da ya kamata ka lura shine inda ba zai ba, inda bai baka komai ba za ka ji haushi.
Na'am.
Za ka ji haushi in bai baka komai ba. To me hujjar ka na jin haushi? Tunda dama an ce idan ka ɗauka ka bai mutum kayansa ka yi cigiya, ba a ce ka riƙe ba.
To malam, wasu malam har ciniki za ka ji suna yi kamar sun tsinci wayar mutum nawa za a ba su, sai an ba su kaza sai su
Ba ka da hujjar ka. To wannan ba daidai ba ne ba.
Na'am, yau.
Ka tsinci kayan mutum, ka tsinci kamar handset ɗinsa, agogo, waya, a riƙa cewa wai nawa za a biya ni, wannan haramun ne.
Kayan ciniki
Dan me zai ce a bashi wani abu? Da ka'ida manzo Allah ya ce in ka tsinta kai ka je ka yi cigiya ma ka nemi mai shi. Haka manzo Allah ya nuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan me za ka riƙe ko mai shi ya ce ga ni kuma ka ce ba zan bayar ba sai ka biya ni kaza? Ma'ana in na ce to ba zan biyar ba, ya riƙe kenan kuma. To wa ba shi wannan haƙƙin? Wannan duk abin da yake nuna wa lalacewar al'umma da jahilci. Da kuma shine ta sabuna hu hayyinan wa huwa inda Allah. Shine abin da ayar ta nuna kenan.
Jazakumullah.
Duk gidan mai da suke sayar da mai, su masu sayar da mai ba za su baka ba har sai ka ba su wani abu, haramun ne. Su sani duk kuɗin da suka karɓa haramun suka ci. Aka da amwalin nasu bil batil.
Kai ya shafe ka? Kai da ka bayar.
Bai halatta ka ba su kai ma kanka dan daure a ƙarya gindi ne.
To in baka ba su ba za su
A to mutane sai musu tawaye mana su duka sun isa. Har kawai masu ba da mai su huɗu ko su biyar sai su gagare mu 100 ko 200. 200 ko 300 shi kenan. Wannan ƙyale banza da muke ba ma ya shi yasa take zama sunna tabbatacciya a cikin jama'a. Amma me ya hujjar mai auna mai a gidan mai ya ce wai ba zai sayar maka ba sai ka bashi wannan abu, ko ba zan baka full tank ba sai ka biya? Da wace hujja? Mu muke kyalewa, mu muke kyalewa, sai sa barna take yaɗuwa tsakanin. Amma kowa ya fito ya nuna wannan munkari ne ya yi inkarinsa. Ka tara masa jama'a a yi hayaniya ta minti 10 ba a ba da ma minti 20, kai baka yadda ba wannan haramun ne. Za a samu wanda su goyi bayan ka. Idan aka yi uku huɗu, idan wani ya zo na gaba za ka ya dora masa ya wuce. Karin ga wani masu irin wancan da haka da haka shi ke na.
Karmakalla, afuwan da Allah, na rubuta takardar na tsawon rubutun ne yasa ba karanta ta ba kuma ta ta shafi shubha din.
Ba tsawon rubutun ba ne ba inda a nan gurin. To faɗi faɗi da bakin ka.
Afuwan, akwai wani bawan Allah ne da ya nemi auren wata yarinya, to mahaifinta ya ce ba zai bashi ba sai ta yi karatu.
Wannan ba shubha ba ce, an karanta ta ga nan gurin, ba wani shubha in dai wannan.
Ba ita bace wannan malam, ba ita bace, ba ita bace.
To faɗi.
So da sai ya je aure wata yarinya daban.
To.
Bayan ya aure wata yarinya daban, sai wancan mahaifin yarinya ya nadama, ya ce bai kamata su ta karatun ba kuma a yi mata auren ta. To da shi wancan ya ji cewa za a aure da wannan, sai ya zo yake ta abin nan a gida gunguni kaza kaza, sai yake cewa ba aure a tsakaninsa matarsa. Ba aure ba har ta tafi gida. Dama can kuma ya taɓa mata saki ɗaya. Ba aure har kawai ba dalili. To da uban wannan yarinya ya ji wannan magana cewa zai saki matarsa ba dalili, sai ya ce to ya fasa bashi.
Yau.
Sai ya dawo kuma baya ce ai kaza kaza akwai aure. To sai iyayen yarinya suka shiga cikin shubaha, sai da tana gidan su yanzu a zama nan kwanar jama.
Ba sai ka faɗi unguwar ba.
Wajen abin ya faru ne tabbas malam.
Ai ba ta ne bai faru ba, ai shi ne ce ba sai ka faɗi unguwar ba. Ma'ana yana neman yarinya da aure sai mahaifinta ce sai ta yi karatu.
Na'am.
Daga baya sai je auri wata.
Na'am.
Bayan ya auri wata sai kuma mahaifin ya dama cewa an fasa karatun ya zo a yi auren. Shi kuma da ya ji an ce masa ya zo ya aure ta dama wacce ta farko kila dama ita ya fi so. Sai ya zo yake ba ta gida sababi, yana son da ya kore ta dai haka. Har yake ce mata shi ba aure a tsakani, ba aure a tsakanin su, ta tashi ta fita.
Ba aure a tsakanin ba wanda.
To ai tambaye shi za a yi, me kake nufi da ba aure a ciki? Tambaye shi kawai za a yi. Faɗa mana me kake nufi da ba aure, na sake ta? Idan ya ce na sake ta shikenan. In ya ce ya sake ta shikenan. Allah zai masanya mata da wanda ya fi shi alkhairi. Don wannan ya nuna cewa dama ya karɓe ta ne alal larurati ba san ta yake ba. Domin in yana son ta tun farko babu yadda za a yi yanzu dan wancan ta dawo kuma ya ce zai koma. Zai ce mata ai na riga na aure. Domin yanzu idan ta tsaya kila shi ba zai iya haɗa guda biyu ba. Kuma shi ya fi son wancan.
Ina ma ɗakin su ɗaya, ɗakin su ɗaya ma.
Eh? Ya shi ne maganar. So yake kore ta kawai ya aure wancan.
Malam, yanzu ne malam dawowar da yi da suka ce wannan ba su ba shi ba. Ya zo ke cewa shi ba haka yake nufi ba.
Ma'ana da waɗancan suka ji labarin cewa ai ya kore ta gida sai suka ce a to mu ko ba za mu ba shi ba.
Eh, suka ce su ba sa eh abin da
Kaga ya jawo a kansa. Shi yanzu da ya dawo ya ce ba saki yake nufi ba.
Na'am.
Maganar ba aure a tsakani ai ba ta ɗaukar wata ma'ana sai saki. Inda ya yi dai yanzu ya zama na biyu kenan. Ya yi na biyu kenan. To sai maganar kome, in tana cikin idda yana da dama ya komar da ita. Amma ka'idar kome shine ba shi halatta ka bayar da mace sai in kana da niyyar zaka ci gaba da zama da ita. Don wannan shine sharadi. Fala junaha alaihi ma an yatraja'a in zanna, in akwai zato mai rinjaye ita ta yadda a koma dan za ta zauna, shi ma ya yadda da ya dan za a zauna. Amma idan babu wannan to ko ya ce ya kome kome bai yi ba kenan.
Allah ya saka.
Da haka a yi ƙoƙarin a binciki wannan tattare da shi, amma ya tabbatar cewa ya yi saki na biyu kenan, yan sauran na uku a gaban su saura ɗaya.
Na'am. Allah ya saka.
Assalamu alaikum. Malam, kafin bayanin da ya wuce, a dai tambayan, a wasu malamai sun ce wai idan mutum ya je makabarta, idan bai yi addu'o'in ba, wai akwai surorin da ake karanta Kahfi da Yasin ko iza waƙa wai.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ba a karanta wata sura a cikin makabarta. Waɗannan addu'o'i kawai ake karanta a roƙa musu gafara. In baka iya su baka ce ya Allah ya muku gafara, ya Allah ya muku gafara, ba shi kenan ba.
Na'am.
Duk wanda ke kwance a wannan waje, Allah ya kansa, Allah masa gafara, shikenan. Wa ce sai ka karanta suratul Kafi? Minti da za ka kana karatu suratul Kafi ko da suratul Yasin a makabarta?
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, tambaya muke a kan ya halatta ce
Me?
Ko ya halatta a tambayan daga wurin mai nisa ne malam. Aka zo da shi an rubuta.
Ba wani kuma nisa, wannan magana mun riga mun gama da ita tun shekara 2 ko 3 da suka wuce.
Ai malam, na ƙwallo.
Ka nemi ƙasar wajen masu ƙasar, nemi su za ka ce.
Tafsirin gadon.
Ka tambaye shi ana tashi, ka ce musu ƙasar ɗin da ni Ja'far ne magana a cikin su ko na shi.
Kofi.
Eh?
Kofi ake so a je bayanin sa.
To wannan duk ba ta da alaƙa da abin da muka karanta yau.
Eh, wato wasu kuma tambayan daga Taraba sai ni ma ce ta zo ban tambaye ka. Kuma sai musu kasu.
In daga Taraba ne, ka ce su tambayi Malam Ibrahim Jalo, duk fatawar da ya yi ita ce tawa. Ba sai sun zo Kano. Mun gama da akwai wata wanda take da alaƙa da abin da muka daga kai shi kenan.
Malam, mai dokin da ya saya ya ajiye a gida kuma kawai don hawa ne. An ce mai dokin da ya saya, an ce ba a so a ajiye doki in za a tafi sai za a yaƙi.
Eh?
Ba a so a je a ciyar da shi da a ajiye shi na alfahari. An fi so sai za a yaƙi.
Ƙwarai, duk wanda ya ajiye shi dan fariya, dan ƙafafa, haramun ne. Amma da mun yi wannan fara.
Don yi hawan sallah.
A hawan sallah jihadi ne. سبحانك اللهم وبحمدك، لا اشهد ان لا اله الا انت.
Ya zai ma tsaya saboda kuɗin kashe.